أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan lokaci mai tarin albarka, wanda muke fuskantar watan Ramadan, wata mai tarin albarka, wanda za mu saurari tunatarwa da faɗakarwa da kuma janyo hankalin 'yan uwa gaba ɗaya da mu kanmu masu magana a daidai wannan lokaci, duba da wannan wata da yake tunkaro mu yana ɗauke da al'amura masu albarka da amfani, wanda duk wani musulmi idan ya riski kanshi a wannan yanayi to yana mai farin ciki, yana mai jin daɗi, yana mai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa rahmat da ya mishi domin samun kanshi a wannan yanayi, wanda yanzu bai rage mana ba zuwa mu riski wannan wata mai tarin albarka sai dai wasu 'yan kwanaki kaɗan. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda su shaida wannan wata, su azumce shi, su tsaya a cikin sa, su yi abin da ya dace kuma ya karɓa mana. Muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suka rigaye mu, wanda a wancan shekarar mun yi azumi da wasu amma yanzu ba sa tare da mu, Allah ya gafarta wa dukkanin musulmai da suka gabace mu. Wannan faɗakarwa yana zuwa mana kai tsaye daga wannan kafa ta Markazul Majid Tanmiya, Al-Majid Center for Development, wacce takan yada alkhairai da tunatarwa da faɗakarwa a lokaci bisa zuwa lokaci. A wannan lokacin ma ta shirya domin faɗakar da al'umma akan wannan wata da ya tunkaro mu. Za mu yi magana insha Allahu ta'ala a wannan daidai wannan lokaci akan wasu kurakurai da masu azumi sukan aikata su a maza da mata. Da farko akan samu wasu masu azumi waɗanda sukan manta ko kuma sukan gafala daga yin niyya ko kuma kwana da niyya ko kuma riga yin niyya kafin lokacin sahur yayi, wanda kuskure ne mutum ya kwanta bacci da cewa idan an gani zai tashi yayi, in ba a gani ba shikenan dama. Abin da ya tabbata shine mutum zai kwana da niyyarsa idan ya tabbata ce mashi cewa an ga wata. Ko malama suna faɗa mana cewa wannan kuma niyyar da ake so mutum ya yi, zai yi ta ne ko da awa ɗaya ko kuma da ɗan ƙaramin lokaci kafin fitowar alfijiri. Mutum zai ɗaura niyyar cewa zai tashi da azumi. Sannan kuma ita wannan niyya, kamar yadda muka sani, ba a furta ta a baki, ba a lafaza ta kamar yadda wasu sukan tara 'ya'ya da iyali a gida gaba ɗaya a ce nawaitu siyama shahr Ramadan min al-yawm al-awwal ila yawm al-tasi wal 20 aw yawm al-thalathin, wanda wannan bai tabbata a sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ita an-niyyatu mahallaha al-qalb, mutum zai kudirce ne a cikin niyyarsa cewa zai wannan ibada. Sannan kuma babu wani siga guda ɗaya wacce ta tabbata da cewa ita da ita ake yin wannan niyya. Hadisi ya tabbata manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yubayyit siyama min al-layli fala siyama lahu, wanda bai kwana da wannan niyyar ba to bai da azumi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.